A ci gaba da shirye-shiryen jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Tawagar da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu ta tura ƙasar London sun ɗauko gawar inda suka taho Najeriya. Ana hasashen zuwa yamma za a gabatar da jana'izarsa. A halin yanzu dai jami'an tsaron soji sun riga da sun hallara a filin sauka da tashi na jiragen sama da ke Katsina domin tarban gawa, inda za su mata fareti kafin a wuce a mata sutura a jana'iza bisa ruwan addinin Musulunci. Tuni dai an riga da an fara haƙan kabari a cikin gidan nasa, kamar yadda majiyoyi da dama suka bayyana, da za a binne shi a cikin gidansa da ke Daura. Iyalansa da dama, musamman babbar ɗiyarsa Fatima, sun iso jihar Katsina. An fara zaman makokin Janar Muhammadu Buhari a gidan shi da ke Daura a Katsinan Najeriya. Ciki da daga cikin manyan mutanen da suka halarta akwai tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da kuma Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda shi ya yi masa DG NITDA a shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2019 da kuma minista a shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, wanda ya kasance babban makusancinsa ne a lokacin da yake mulki. Al'umman gari da dama sun bayyana a garin, wasu kuma suna kan hanyarsu ta zuwa. Mai girma gwamnan Katsina Alhaji Dikko Radda ya bayyana wa kafar yaɗa labarai ta DW Hausa cewa shugabannin ƙasashen Afirka maƙwabtanmu wajen guda uku da za su shigo domin su halarci jana'izar tsohon shugaba.